Muhimmancin kafafen yaɗa labarai da 'yan jaridu wajen wayar da kan al'umma a duk lokacin da wani abu ya tunkaro. Hakan ya sa hukumar da ke kula da lafiya matakin farko ta jihar Zamfara take amfani da kafafen watsa labarai wajen faɗakar da al'umma a duk lokacin da wata baƙuwar cuta ta shigo ko wata annoba, domin faɗakar da al'umma akan muhimmancin kare kai da kuma hanyoyin da za a bi domin kariya daga ita wannan cuta da ke tunkarar al'umma. Wanda hakan ne ya sa hukumar da ke jihar Zamfara ta gayyato masu ruwa da tsaki akan kiwon lafiya da ma jami'an hukumar nata da ma kafafen yaɗa labarai da ke jihar Zamfara da ma wajen jihar, domin faɗakarwa akan wasu nau'in cututtuka da suke tunkaro al'ummar Arewa, musamman abin da ya shahi a jihohi da ke a zagaye da jihar Zamfara. Wanda a wajen taron an gayyato masana waɗanda suka faɗakar akan irin alamomin waɗannan cututtuka da kuma yadda za a yi domin kare kai a lokacin da aka ga wannan cuta, da kuma irin matakan da ya kamata a ɗauka, musamman abin da ya shahi makarantar ne da sauran shugabanni na al'umma da kuma malaman addinin Musulunci. Wanda a wajen wannan taro shugaban wannan hukuma ya yi bayani dalla-dalla akan irin yadda ya kamata al'umma su bi domin tabbatar da cewa sun kai rahoton dukkanin waɗannan ƙananan cututtuka da ke addaba al'umma.
Dan abin da na faɗa da Turanci shine, na farko muna maraba da wannan ƙungiya ta 'yan jarida wanda suka haɗa da 'yan jaridu masu aiki na rubuce da na rediyo da kuma na gidan talabishin. Wannan taro ana yin shi kusan sau huɗu a shekara domin mu faɗi ire-iren nasarori da kuma inda akwai matsaloli, domin su 'yan jaridu su yi amfani da ƙwarewar da Allah ya ba su, su yi kira ga al'umma domin su ba da ƙarin haɗin kai don ganin cewa an samu nasara ga ire-iren waɗannan matsaloli inda akwai su. Ma'aikatar lafiya matakin farko, kamar da na yi bayani, babban aikinta shine tabbatar da cewa yara sun samu cikakkun alluransu na rigakafi. Sha'ani da ya jibanci harka a shayarwa ko kuma abinci mai gina jiki na yara, an ɗauki nauyin shi ta hanyar ilmantar da iyaye hanyoyin da za su bi wurin shayar da yara a lokacin da ya kamata, tun daga haihuwa har zuwa wata 6, da kuma irin abincin da ya kamata a basu wanda yake gina musu jiki. Akwai nauyi da kan wannan ma'aikata na tabbatar da cewa mata masu juna biyu sun haihu, sun haifu lafiya, ta hanyar tabbatar da cewa suna zuwa awon juna biyu domin a gano matsaloli in har akwai su. Akwai tabbatar da cewa an gudanar da tsarin iyali wanda aka fi sani da tazarar iyali, wanda shi ma nauyi ne na wannan ma'aikata ya tabbatar cewa an faɗakar da iyaye muhimmanci da kuma hanyoyi na yin tsari na haihuwa. Wannan da wasu sauran ayyuka su ne ayyukan da wannan ma'aikata take gudanarwa. Sai ce zan yi amfani da wannan dama, kasancewa muna tare da 'yan jaridu, mu roƙe su su ƙara yin kira ga al'umma. Kasancewar mun samu rahoto daga jihohi wanda suke makwabtanmu, musamman a jihar Kano, wadda mun san cewa Muna da 'yan uwa da yawa waɗanda suke zuwa daga jihar Kano zuwa nan, musamman mata, a yanayi irin na biki ko na aure ko na suna, ko kuma mu daga nan ana samun waɗanda suke zuwa ziyarce-ziyarce, musamman irin waɗannan jihohi saboda irin wannan larura. To kasancewa an samu wannan matsala a wannan jihar, yiwuwa a samu wasu su taho daga can ko su tafi daga nan a samu irin wannan rashin lafiyar, ya sa muke amfani da wannan dama mu yi kira ga musamman uwayenmu sarakuna, malamanmu na addini, shugabanni na siyasa da kuma shugabanni na ma'aikatu. A nan sai ce musamman ma'aikatar da ke kula da ilimi na firamare wadda aka fi sani da SUBEB. Abin da ya sa muka ce haka, ita wannan makaranta ita take da ɗalibai waɗanda suke da ƙananan shekaru wanda aka faɗi cewa wannan cuta tana tafi yawa a tsakaninsu. Kiran da muke gare su shine a tabbatar malamai na makarantu sun sa ido don gano yara waɗanda suke da rashin lafiya irin ta tari ko atishawa ko zazzaɓi, su yi ƙoƙari duk lokacin da yara suka zo makaranta a cikin azuzuwansu su gano irin waɗannan yara, kuma su ba da shawara a kai su asibitota domin a duba su, kuma su zauna gida sai lokacin suka ji sauƙi na wannan rashin lafiya da suke da ita kafin su dawo makaranta. Kuma a yi kira ga iyaye tun daga gida, idan yaro ya tashi yana fama da ire-iren waɗannan larurori, to ya kamata a yi asibiti da shi, kada a bar shi ya zo makaranta, saboda gudun kada a samu yaɗuwar wannan rashin lafiya in har ita ɗin ce. Kuma muke amfani da wannan dama mu ƙara godiya ga iyayenmu sarakuna da malamai da su yi amfani da damar da Allah ya ba su, musamman a masallatai na hamsu salawatu da masallatan juma'a da kuma makarantunmu na allo, cewa idan aka ga yaro yana fama da irin wayannan rashin lafiyoyi, ba a yi ƙoƙarin gabatar da shi a asibiti domin a bincike shi a gano ko irin rashin lafiya ce. Halin yanzu wannan rashin lafiyar, alamomin da take bayyana da su shine yawan atishawa, tari, mashaƙo ko kuma ciwon maƙogwaro ko kumburin wuya ko kuma zazzaɓi mai nauyi. Duk waɗannan alamomi ne da wannan rashin lafiya take da shi. To akan haka muke amfani da wannan dama mu ƙara kira ga su al'umma su lura da wannan domin a nemi yadda za a shawo kan annoba a wasu jihohi, sannan kuma a kare jihar Zamfara da samun irin wannan rashin lafiya. Da wannan nake ƙara godiya ga musamman kwamishinan lafiya na wannan ma'aikata, wanda ƙarƙashin jagorancin shi muke gudanar da duka ayyukan da muke gudanarwa tare da taimakon babban sakatare na ma'aikatan lafiya. Muna kuma godiya ga mai daraja gwamna saboda irin gudunmawa da kulawa ta musamman da yake ba ma'aikatan lafiya kuma da ma'aikatan lafiya matakin farko domin samu gudanar da ayyukanta yadda ya kamata. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.